Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku ɗauko application mai suna Imon Chats da kuma yadda za ku saita shi da kuma yadda ake amfani da shi one by one. Wannan application yana da matuƙar muhimmanci sosai. Za ka ga wani lokaci mutane suna so su yi amfani da application mai suna Imon Chat, sai su ga tsarrabe-tsarraben shi yana da wahalar sha'ani. To insha Allahu Imon Chat ba shi da wata wahalar sha'ani, sai dai kai da baka san yadda yake ba ko kuma ke. Amma mu a cikin wannan bidiyon namu, insha Allahu za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi ku iya amfani da wannan application na Imon Chat one by one. Idan kuka raba mutanen da suke chatting kamar Facebook, Instagram da WhatsApp, za ku ga yawancin mutanen in kuka raba su zuwa kaso uku, kaso biyu za ku ga yawanci duk suna Imon Chat. Kaso ɗaya ne za ka ga yawanci ba sa iya yin Imon Chat saboda ba san yadda ake amfani da shi ba. To insha Allahu mu kuma za mu kawo muku bidiyo akan Imon Chat da kuma yadda za ku yi duk wani setting na Imon Chat. Idan muka fara bidiyon za ku ga abubuwan duk ba su da wahala. Wannan bidiyon da za mu yi, a cikin mutanenmu da suke yi mana comment na bidiyoyin da muke sakawa a cikin channel ɗin nan tamu, za ku ga muna cewa a ringa yi mana comment domin kawo muku bidiyo a wasu abubuwan da suka shafi YouTube ko kuma wayar hannunka. Wannan ma wani ne ya mana tambaya, muka ce mu kuma insha Allahu za mu kawo mai bidiyon yadda za su fahimta. Insha Allahu mu kuma za mu kawo muku wannan bidiyon yadda kowa zai gane abin da ake nufi.
Abba Shalelan Mawaƙa Kano, ga tsaraba kana. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana da wannan bidiyo namu. Mun gode. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka nemo Play Store na cikin wayarka. Kowace waya tana zuwa da Play Store, sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka, ga inda aka rubuta "Search for apps", sai ka danna wajen. Sai ka rubuta Imon kamar haka, sai ka danna. Bayan ka rubuta Imon zai kawo ma, saboda shi kaɗai ne. A nan wajen mu za ku ga ya sa mana open. Abin da ya sa ya sa mana open, muna amfani da shi ne. Shi yasa ya sa mana open. Idan baka da shi zaka ɗauko shi, zaka ga ya sa ma install, sai ka danna ya ba install, sai ka ɗauko shi. Bayan ya gama install ya sa ma open, sai ka danna ya buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma kamar haka, sai ka jira shi zai kawo ka fuskar shi ta farko. A nan ya ce mana "Allow Imon to make and manage phone calls", sai ka danna kawai allow. Bayan ka danna allow, ga inda ya sa mana phone number, sai mu jawo zuwa haka, sai mu choosing na lambar wayar mu. Za mu iya cire ziron farko, sannan kuma za mu iya barin shi, amma mu za mu cire. Bayan mun cire, sai mu zo nan wajen, ga inda aka rubuta Najeriya, ga wannan alamar ɗigo nan, sai ka danna. Idan kai ba ɗan Najeriya bane, ɗan wata ƙasar ne, za ka nemo ƙasar da kake ciki sai ka shiga ciki. Mu yanzu a Najeriya muke, saboda haka za mu dawo da shi zuwa Najeriya, sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna kamar haka, sai mu danna wannan alamar good ɗin. Bayan mun danna, gashi nan a nan ya ce mana "Is this number correct?" Sai mu danna OK kawai. Bayan mun danna OK, sai mu jira shi moment please. Gashi nan yanzu mu ya riga ya gama mana, ya sa mana "I Imon need to open your call login permission verification code." Bayan ya kawo mu nan wajen, gashi nan a nan, sai mu zo mu danna allow. Bayan mun danna allow, gashi nan yanzu zai dan yi mana scanning na code, zai turo mana da code ɗin kai tsaye ma. Gashi nan kun ga yana cikin code. Gashi nan yanzu har ya gama cikin code. So yanzu muna so mu sa suna. Wani irin suna za mu sa? Yanzu mu za mu rubuta kamar haka. Kun ga kamar haka mun rubuta Yusuf, sai mu sa ɗan alamar dai da muke so mu sa kamar haka. Mu mun sa Yusuf KNTV, sai mu danna wannan alamar ta ɓarin hannun mu na dama, sai mu danna ta. Bayan mun danna ta kamar haka, sai mu jira ta ɗan checking na account ɗinmu. Sannan kun ga anan sun buƙaci mu choosing na profile ɗinmu. Idan za ka sa pictures ɗinka za ka iya sa, idan ko baka so sai ka rabu da shi. Amma mu yanzu za mu nuna muku yadda za ku ɗaura hoton. Sai ku zo ku danna kan alamar kyamarar nan. Gashi anan ƙasa sun ce "Choose from album", sai mu danna wajen. Bayan mun danna nan wajen, ga inda suka ce mana allow, sai mu danna wannan allow ɗin. Bayan mun danna allow, sai mu zaɓi pictures ɗin da muke so mu sa. Za mu ɗaura wannan yaron, sai mu ɗaura shi.
Sai mu ɗan yi zooming ɗin shi, mu saita shi yadda muke so, sai mu danna wannan alamar good ɗin ta ɓarin hannunmu na dama. Bayan mun danna ta kamar haka, kun ga avatar updating ya riga ya hau. Sai mu danna wannan alamar ta good. Bayan mun danna wannan alamar ta good kamar haka, gashi nan ya kawo mu nan wajen, sai mu zo mu danna allow. Bayan mun danna allow kamar haka, to kun ga anan ya sa mana invite friend. Shi invite friend zaka iya sharing ne na link ɗin Imon Chat ɗinka. Zaka iya sharing ɗin shi ne Facebook, Instagram da duk dai wani chatting da kake yi. Za mu nuna muku. Zaka zo ka danna inda aka rubuta invite friend ɗin nan. Bayan ka danna inda aka rubuta invite friend, kun ga ya kawo mu WhatsApp kai tsaye. To yanzu za mu yi sharing na wannan abun, sai mu zo mu danna, ga wani na rubuta mai Abba Shalele, sai mu zo mu danna akai kamar haka. Kun ga yanzu gashi nan sun kawo mu nan, za mu iya ƙara wani rubutu, in kuma kawai haka za mu tura mai link ɗin, sai mu tura mai kamar haka. Kawai dai zai ga link ne, in ya danna zai kai shi direct cikin Imon Chat ɗin mu. Kaga mun samu followers kenan. Sai mu dawo zuwa baya. Bayan mun dawo zuwa baya, kun ga anan waɗannan su ne lambobin da suka zo mana na cikin layinmu na Airtel. To yanzu misali muna so mu ɗebo na wani layin namu, ya za mu yi? Sai mu zo mu danna wannan alamar ta ɓarin hannunmu na dama, ga wani waje nan na alamar mutum, sai mu danna shi. Bayan ka danna, ya kawo ka nan wajen, ga inda aka rubuta new contacts. Bi ma'ana new contacts, idan za ka choosing na sabon aboki, za ka sa lambar wayar shi, kawai za ka danna nan wajen. Bayan ka danna, ga inda suka ce new contacts, sai ka sa lambar wayar shi a nan kawai, sai ka saving, za ka gan shi a cikin Imon Chat ɗinka. A nan ƙasa kuma kun ga invite friend ɗinka, who people add me. A nan su waɗannan mutanen za ka iya accepting ɗinsu su zama friend ɗinka, za kuma ka iya yin remove it. A nan sai call history. Shi call history, duk kiran da kai ta cikin Imon Chat, kira dai da za ka yi kamar yadda za ka yi kira da waya, haka za ka yi kira. Nan wajen in ka duba za ka ga history na kiran da kai. Sai new group, idan za ka buɗe group a cikin Imon Chat, nan wajen za ka danna na ukun nan. Bayan ka danna shi, sai ka yi typing, ka zaɓi friend ɗin da za ka buɗe group ɗin da su, sai ka create, ka buɗe. Sai kuma yanzu abin da za mu nuna muku shine ga wannan, sai mu danna akan sunan shi. Bayan mun danna akan sunan shi, zai kawo mu inda za mu yi chatting da shi. Sai mu zo mu danna kamar haka, mu rubuta assalam. Kun gani kamar haka, mun rubuta assalam, kawai sai mu tura mai. Bayan mun tura mai, kun ga har ya riga ya je saƙon mu, sai mu danne kan saƙon. Bayan mun danne kan saƙon, ga inda suka ce mana share, sai mu danna shi. Bayan mun danna inda aka rubuta mana share, ga wasu friend ɗinmu, idan muna so duk mu tura musu sallamar, ga wata 'yar alamar share nan a kusa da su kamar haka. Kun ga wannan alamar share, sai mu ringa danna ta kamar haka, sai mu ringa daddanna ta, sai mu ringa danna ta kamar haka, sai mu ringa daddanna ta. Kun gani, duk wanda muka danna yana yin good. Kun gani, duk friend ɗinmu suna yin good. Kun ga su? Kun gani, duk wanda muka danna muka tura kawai yana yin good kai tsaye. To idan ka gama da friend ɗinka gaba ɗaya, kawai sai ka zo ka danna done ɗin nan. Bayan ka danna done, bari ku gani, sai mu koma baya. Kun ga yanzu duk waɗannan mutanen namu mun tura musu sallama, sai dai sauran da bamu tura musu ba, tunda mu nuna muku muke yi. Yawwa, sai kuma yanzu idan kana so kai video call da mutum a cikin WhatsApp, a cikin Imon Chat, yanzu anan, yanzu misali kun ga wani nan an sa mai Ashiru, sai mu danna kan sunan shi. Bayan mun danna kan sunan shi, kun ga wata alama nan a sama a ɓarin hannunmu na dama mai alamar kyamara, sai mu danna ta. Bayan mun danna, yanzu anan zai ba mu permission kawai na allow, tun da farkon bidiyo ne zamu video call zamu, sai mu danna kamar haka.
Bayan mun danna kamar haka, yanzu anan bayan mun danna allow, bayan mun danna tsaya, kiran ya riga ya, kun gani, kiran ya riga ya, bayan kiran ya tafi, to anan ya ɗaga, da yana online zai ɗaga. Idan za ka yi video call kenan, wannan hanyar za ka bi. Sai kuma abu na biyu, idan za ka yi kira mutum a waya, shi kuma ga alamar nan, sai ka danna ta wannan calling ɗin, sai ka danna ta. Nan shine inda za ka yi chatting da kowa da kowa. Yanzu misali mun shigo nan, muna so mu tura wa mutum pictures ko bidiyo, sai mu danna alamar wajen gallery ɗin nan. Bayan mun danna kamar haka, kun ga sai mu zaɓi hoto ƙwaya ɗaya a nan, sai mu tura mai. Idan bidiyo ne za mu iya select all, idan bidiyo ne ma sai mu zaɓi, sai mu nema a nan ɗin. Sai kuma voice, idan za ka yi wa mutum voice shi ma sai ka zo ka danne kamar haka, sai ka tura.
Kana dannawa, mu abin da yasa yanzu mun danne shi ba zai mana ba saboda muna wani recording ɗin ne, shi yasa ba zai mana ba. To amma kai idan ka gwada zaka ga yayi ma, saboda mu muna bidiyo record shi yasa. Sai mu zo mu koma baya yanzu misali ana. Bayan mun koma baya yanzu a nan ga inda aka rubuta "Add a story". Idan kana so ka ɗora story kamar yadda ake ɗora a Facebook ko WhatsApp ko Instagram, haka zaka zo ka danna ka ɗora story ɗinka. Gashi nan, bari mu danna my story ɗin mu ku gani. Kun ga kamar yadda ake kalla, haka zaka ɗora shi. Kun gani, gashi nan yana nuna mana alamar tafiya. Kun gani, haka ya story yake. Sannan idan kana so ka canja pictures ɗinka na cover photos na cikin na kan DP ɗinka kenan na imo, sai ka zo ka danna wannan alamar ta ɓarin hannunmu na hagu, ga ta nan, sai ka danna. Bayan ka danna, ga sunan mu nan, ga lambar mu nan, ga wasu 'yan abubuwa nan dai na cikin imo ɗinmu, sai mu danna akan pictures ɗinmu. Bayan mun danna a nan, kun gani a nan yanzu misali, sai mu ƙara danna kan hoton. Bayan mun danna, muna so mu canza pictures, sai mu zo wajen wannan kyamara ta ɓarin hannunmu na dama, sai mu danna ta. Bayan mun danna, ga inda suka ce mana "Choose from album", sai mu danna wajen. Bayan mun danna, sai mu zaɓi pictures ɗin da muke so mu canja, kamar wannan na goron Juma'ar shi da, sai mu ɗora shi kamar haka. Tsaya ku gani. Bayan mun ɗora, kun gani ya riga ya canja. Gashi nan yanzu duk wanda ya hau kan imon ɗinmu, wannan pictures ɗin zai gani. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Sai mun haɗu a darasi na biyu a cikin Imon